Musa Mai Sana'a ya haɗu da ibtila'i. Rikici ya kaure a TikTok tsakanin soja da ɗan ta'adda. Jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a ya ga ta kansa, ya tsallake rijiya da baya, inda ya sha da ƙyar a hannun wasu fusatattun matasa da ke unguwar Jambulo a jihar Kano. Bayan sun kama Musa Mai Sana'an, sun lakaɗa masa dukan tsiya, wanda Bahaushe ke cewa dukan kawo wuƙa. Sai dai Allah ya da kwanansa a gaba, Mai Sana'an ya samu ya sha. Waɗannan ɓata gari dai da suka samu suka yi wa Mai Sana'a lilis, duk da cewa wasu suna ganin ba ɓata gari sunansu ba, sunansu gyara gari, wato dukan tsiyan da suka kama Musa Mai Sana'a suka yi masa bai sa sun zama ɓata gari ba. A wannan karan ma sai dai a ce gyara gari sunansu, a cewar wasu kenan. Shafin Dof News Hausa, kamar yadda kuke gani a wallafarsu, suka ce wasu matasa sun zane jarumin Kannywood Musa Mai Sana'a a jihar Kano. Yanzu yanzu rahotanni daga unguwar Jambulo a cikin birnin Kano sun nuna cewa wasu fusatattun matasa sun yi wa jarumin masana'antar Kannywood Musa Mai Sana'a dukan tsiya. An ce lamarin ya faru ne bayan wani bidiyo da jarumin ya wallafa, inda ya nuna goyon bayansa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Labarai yake mu daga jihar Kano cewa an samu wasu fusatattun matasa sun zana wannan fitaccen jarumin nan, dan wasan kwaikwayon nan, wato Musa Mai Sana'a, a nan unguwar Jambulo, allegedly. Yanzu ku 'yan unguwar Jambulo, a ce fi sabilillahi a cikin ku a rasa wanda zai fita da gudu ya je ofis ɗin Nuhu Ribadu ya kai ƙara, tunda ya ga abin da bai kamata ya gani a unguwansu ba? Ko kuma shi Musa Mai Sana'a mai tallata cewa da kun ga abu da ba ku yarda da shi ba, ku fita da gudu ku je ofis ɗin Nuhu Ribadu ku kai ƙara, shi bai sa waya ya kira ba ko kuma ya tafi ofishin?
Wato Musa Mai Sana'a ya sha da ƙyar wato a hannun fusatattun matasa a can jihar Kano. Musa Mai Sana'a, in ba ku manta ba, satin da ya gabata Musa Mai Sana'a ya yi raddi akan maganganun da Sani Sadiq Sani ya yi wato akan Najeriya, a yanayin da ke damun, a yanayin tsadan rayuwa da ke damun Najeriya, wanda shi Musa Mai Sana'a ya fito ya nuna cewa abin da wato shi Sadiq Sani Sadiq ya yi ba daidai ba, bai kamata ya fito ya kalubalanci wato gwamnatin Tinubu ba, saboda Tinubu yana abin da ya dace. To a labarin da muke samu, ba mu san ko gaskiya ba ne ko hakan ya tabbata ba, cewa shi Musa Mai Sana'a wato ya samu nasarar da kuwa a hannun matasa, fusatattun matasa a jihar Kano. Kai fa ku gane fa, yanzu fa matasan arewacin Najeriya fa sun fara ganewa. 'Yan arewacin Najeriya fa sun fara ganewa. Ku daina wannan jahilcin. Manya, wallahi muna jawo kunninku, muna jawo kunnen manya masu madafan iko cewa kar ku bari wani a wato giyan siyasa ya ɗebe ku, ku je ku yi wasu kalaman wanda zai zo ya ja muku masifa a wajen talakawa. Yanzu ka zo ka faɗi wannan abu fa ba daidai ba, talakawan nan fa ba ɗaga ma kafa za su yi ba. Sun gane yanzu fa, wallahi matasa yanzu sun fara ganewa. Matasa yanzu sun fara ganewa ya aka yi, ina aka nufa. Saboda haka muna jawo hankalinku, ku da kuke ganin kun yi suna don kuna karuwa da wannan gwamnatin, ku fito ku dinga wani maganganu. Wannan fa jawo kanku masifa ne.
Yanzu dai kai tsaye a iya cewa kaf jaruman masana'antar Kannywood, mazansu da matansu, yaransu da tsofaffinsu, a yanzu babu wanda yawancin mutane suka tsana suke matuƙar ƙyama kamar jarumi Musa Mai Sana'a, musamman akan yadda yake ta hankilo da tayar da jijiyar wuya akan kare Bola Ahmed Tinubu. Musa Mai Sana'a ya tsaya tsayin daka da ƙarfinsa da duk abin da zai iya wajen kare gwamnatin Najeriya mai ci a yanzu, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine babban abin da ya sa a wannan lokacin yawancin mutane suka yi tsananin tsanar Musa Mai Sana'a. Wasu rahotanni dai sun ce Musa Mai Sana'a an yi masa kaca-kaca, an jijji masa ciwo a kan fuska, sannan kuma an ji masa ciwuka a sauran sassan jikinsa. Sai dai mai sana'an ya musanta cewa an ji masa ciwo a fuska, an yi masa wani makalifatu. Ya ce wannan batu na cewa an ji masa ciwo ƙarya ne, yana nan lafiya, yana cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, ba abin da ya same shi, in ji Musa Mai Sana'an. Sai dai amma an yi, an yi, an kaɗa, an raya kan cewa Musa Mai Sana'ar Ya fito da fuskarsa a gani domin a gamsu a kuma tabbatar da abin da yake faɗa cewa ba a ji masa ciwon ba, amma sam ƙema dagas ya ƙi yadda ya nuna fuskar tasa, wanda hakan ke nufin kenan akwai ƙamshin gaskiya kan cewa an yi masa wal mukalifatu, an yi masa kaca-kaca a fuskarsa. Bari ku ji wani takaitaccen rahoto wanda aka kai ruwa rana da Musa Mai Sana'a, aka gurza, aka kaɗa, aka raya kan cewa tunda dai ya ce ƙarya ne, ba wanda ya ji masa ciwo akan fuskarsa, to ya bayyana fuskar tasa ya nuna ta kowa ya gani domin a tabbatar da gaskiyar lamarin. Bari ku ji inda ta kaya, inda Musa Mai Sana'a ƙememe ya ƙi yadda ya nuna fuskar tasa.
Musa Mai Sana'a ya bayyana cewa masoyansa su yi haƙuri, ba za su samu damar ganin fuskarsa a daidai wannan lokaci ba, sakamakon raɗaɗin da ake yaɗawa kan cewa ya je unguwar Jambulo inda matasa suka farmake shi. Ga dai magana ta Musa Mai Sana'a.
Lafiya ta kalau da izinin Allah. Yawa, lafiya ta kalau. Yanzu ma ina cikin mota ina tafiya.
To muna godiya.
Kuma za a ganni a page ɗina zan dora, amma ba yanzu ba. A ga fuska ta da jikina ba yanzu za a gani ba tukuna.
To muna
Yawa, duk wanda yake son ya ga fuska ta da jikina, masoyina, iya haƙuri, ba yanzu ba, zan faɗi ranar da za a gani.
To muna godiya, Malam Musa Mai Sana'a.
Yawa, na gode, Malam Usman. Muna mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi, Malam Usman. Ka gane?
Eh.
Eh, mu ci gaba da yi wa junan mu fatan alkhairi. Allah zai ya taimake mu.
To muna godiya. Allah ƙara kiyaye.
Na gode, Malam Usman. Jikina da fuskata ba za a gani ba yanzu, masoya na su yi haƙuri, ba yanzu ba tukuna.
To hakan yana nufin kamar an akwai wata matsala kenan?
A'a, in ba wannan nake nufi ba, ba za dai a gani ba yanzu, a yi haƙuri tukun. Ina kyautar jama'a, lafiya ta kalau, fuska ta, jikina, kafa ta, duk su yi haƙuri, ba yau za su gani ba.
Sai kamar yaushe?
Eh, zan faɗi ranar, Malam Usman. Na gode.
To muna godiya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wata zazzafar hatsaniya ce ko kuma rigima ta kauri akan shafin TikTok tsakanin wani soja da wani ɗan ta'adda. Ikon Allah, ba abin da ba za ka gani ba a Najeriya. Dama dai sanannen abu ne yadda 'yan ta'adda suke sakata su wala su buɗe shafuka akan TikTok da sauran kafafen sadarwa na zamani, su je su hau su bidiyon su su kuma wallafa, ba wanda zai je bibiye su, ballantana ma a takura musu a kama su. Har shirin kai tsaye suna buɗewa akan TikTok, wato live program, su yi abinsu su sauka kuma su kwana lafiya, ba mai takura musu. Najeriya kenan. To yanzu ma dai wani shirin kai tsaye ne da aka yi akan TikTok, wato live program, inda a wannan shirin kai tsaye aka yi kacibis, aka yi arangama tsakanin wani soja da wani ɗan ta'adda. Nan da nan kuma sa'insa, faɗi in faɗa, zazzafar hatsaniya ta kaure da wannan soja da kuma wannan ɗan ta'adda. Akan kuma live ɗin akwai tarin mutane, kowa yana ji yana gani. Bari dai ku gane wa idanunku yanda wannan abin al'ajabi, abin haushi, abin takaici ya faru.
Kabiru, Kabiru, kana ji na? Idan ka isa, idan ka isa, ba kana cewa wannan ba, idan ka isa ka ɗauko kalanka, ka biyo hanya. Na rantse da Allah sai na cinye, na sha jininka, na sha zuciyarka yanzu yanzu nan. Kuma zan yi bidiyo in sa ma.
Wallahi. Ku don ubanka ka bindigan haka aka ba ku tare ne kuka halba bindigan, amma a haka wallahi wuta za ka sha.
Bari, kana ji?
Ko takalman ka ɗaukawa.
Bari buɗe ma fuska na saboda ka gani. Bari buɗe ma fuska na saboda ka gani.
Dama kai mace ne shege. Buɗe.
Ka ganni ba? Ka ganni ba? Ka ganni ba?
Na bayo Kai ne ai.
Ka ganni ba?
Ba kai ma shege.
Na billahi lazi kai banza ne, na rantse da Allah. Kai ma da ta ita zo yaƙin ma don ubanka. Shege dan agaji.
Kila ba yau hada aka baka kuɗi ka samu ka karya.
Umar.
Eh, noi.
Ai shekara ka nawa kai?
No shawari.
Jori wala no hande.
Hande jam no harakaaji ɗi way.
Wallahi siyasa ka amma kuma me a hakan ga
Dala Umar ɗum mana ko kaɗo ko fu galla doƴƴi ɗo.
Adama. Adama.
Kabiru, kana ji ba?
Ga wata karjiya.
Gaya musu cewa idan sun isa, Sun so su zo wajen.
Kana ji na? Kana ji na?
Ku da kanku kuka ajiye kayan yaƙin ku, ku da kanku.
Kuma min janore ma kullum.
Hamisu.
Abunda ko za ku halba bindiga ana nan sai an ƙirga maku gyaɗa za a baku.
To mu yebowa za mu yi mu taho.
Allah.
Kai duk bula da za ka harba sai an baka izini, mu fa.
Nde a fuɗɗi
Wallahi daidai.
Fiɗugo bindigaru?